Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauran mu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Suleiman Usman Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon mu da sauran mu, kamar da ka sani, a koda yaushe muna kawo muku shirye-shiryen mu cikin wannan tasha ta kuma albarka. Kasancewa a yau ma na zo muku da wani shiri wanda nake so in tattauna a kai ne, ko in ce wani tsokaci da ke garin dangance da abin da ke wakana a cikin ƙasar mu ta Nijar. Duka a kowane lokaci muna bibiyar abubuwan da ke wakana cikin ƙasashen mu na Afirka. Idan ta kasance mu tattauna a kansa, sai mu zauna mu ɗauko wannan maudu'i domin mu tattauna domin ci gaba al'ummar mu da matasan mu a cikin ƙasar mu ta Nijar. To, kasancewar da ya koyo ina ce da wani tsokacin da ke so in tattauna dangance da wata fira da shugaban ƙasar mu, gwamnatin ƙasar mu Bazoum Muhammad ya yi da gidan radiyon Deutsche Welle, BBC Hausa ke. Na ce BBC Hausa, Deutsche Welle nake so in ce Hausa. Na'am, na ga wata tattauna da suka yi dangance da matsala ta kan ikon Faransa da su za su taso daga ƙasar Mali su komo a yanki na Sahel. Misali, shi ya ba da ƙorafin cewa al'umma ne wanda sun taimaka ma ƙasashenmu, saboda wai misali dangance da hanyoyi na kwalta da suka yi mana a cikin ƙasar mu ta Nijar. Wannan duka ba hujja ce da ya kamata a fake da su domin a zo a zuba mana su a cikin ƙasar mu ta Nijar, su zuba sansanin su a cikin ƙasar mu ta Nijar. Tun da sanin kowa na hawa, kowa ya san Bature a bisa doron duniya ga in ka ga Bature ya ɗauki kyautar jaka 5 ya baka, to bi iznillahi shi ina ganin jaka 100 zuwa 50 ne za a baɗa gare ka. To amma wani lokaci Allah kama bisa wani ƙangi wanda yake mu shugabanninmu su ne ke ja mana walakaici a bisa ƙasashen Turai, sai a yi amfani da mu. Aka iya Bahaushe ke faɗi wata kalmar magana yake ce a ci moriyar ganga a yadda fogen banza. To kamar haka nan muna da sani, mun sani da cewa duk lokaci zuwa lokaci suna zuwa da sunan bara a cikin ƙasashe na Turai, kuma da sunayenmu ne ake ɗauka mu 'yan ƙasa a zo wurin ƙoƙon baran nan. Ka duba ka gani, duk lokacin da suka zo wurin ƙoƙon barar su, suka tai wurin barar su a ƙasashen Turai, za a ɗauko ma da kwamilika a zo a kawo musu da sunan su tallafa ma talakawansu da suke taya suna ambata sunayen, suna cewa suna cikin wahala da yiwa da fatara da sauran su. A ɗauko ma da ƙwan dukiyoyin ga aka aka musu, kuma dukiyoyin ga sai zo su taushe su daga su sai iyalansu. Talakan Nijar gatansa Allah, ba ya da Allah ba wanda ke gata ne ɗan Nijar. Duk inda talakan Nijar yake, Allah ya duk ɗan ƙasa ta Nijar. Yanzu bari in dawo bisa kan gundarin maganar da ke so in tattauna a kansa dangance da wannan masu jajayen kunnuwa da mu ga amfanin su ba a cikin yankin mu na Afirka, wanda san kowa na kowa ya san yau ƙasar Mali ta tashi tsaye-tsayen daka, ta ƙwace kanta da kanta. Yanzu kuma wasu shugabannin mu su ke jawo waɗanga tura da sunan su zo su zube mana sansani a cikin ƙasashen mu. Wai he a kama ka wata hujja da cewa su yi mana kwalta. Kwaltar me? Arzikin mu na cikin ƙasashen mu wake gadara da shi? Yau ka ka shiga a cikin ƙasar ta Faransa gaba ɗaya ka gani, duk cikin ƙasashen gana na G5 Sahel kin ga da zaka dibi, wallahi sun mutallahi arzikin da ƙasar Faransa take ɗiba a cikin ƙasar mu ta Nijar albarkacin kashi 97% na sauran ƙasashen Afirka. Kuma ɗan Nijar shi bai da wani valar, bai da wani mutunci, bai da wata kima a cikin ƙasar Faransa. Abin baƙin ciki, baka isa ka ce wani abu in kana cikin ƙasarsu. Amma saboda Allah ya kama wani lokaci wanda yake shugabanninmu suke sha mana wannan walakaici da wannan kaskanci da wannan tozarci, shi yasa ko da wani lokaci idan aka tashi magana sai suna laɓe gare su, saboda suna tafiya duk lokaci zuwa lokaci suna zuwa yanki na Turai, suna taya suna kokon bara ta wajen su, suna kai molarsu ta a ɗauko a basu. Yau misali ka duba ga duk mutumin da ya ce roƙo zai yi, to wallahi rayuwa ta tana bisa ƙasanta, tunda ka dubi hannun mai basuwa da hannun mai karɓa ya suke, ba ɗaya suke ba. Kenan duk a rayuwarka ta duniya da lokacin da aka ce mutum ka buɗe bakinka, ka buɗe bakinka da ce a baka ka yi roƙo, to wallahi maharin kimar ka ta wace, kimar ka ta tarwace a idon jama'a kenan. To kamar haka nan mu dai muna shan hankalin mu guda a gare su. Ƙasa dai wannan ƙasar mu ce mu duka gaba ɗaya. Dan Allah dan Annabi, ƙasar nan in sun san sun saida ta ne, su fito su muna magana. Wai har wani abin bakin ciki a ce wai su za ma na Faransa idan suka zo suka zamna, su suna buƙatar masu Aiki da sama, masu aiki da jirage, helicopter, wanda su za su tallafa musu. Har da wata hujja ya kace a dubi ƙasar Mali, 'yan ta'adda nawa sojan Faransa sun kashe. Yau ai wannan politik ce, kowa ya sani. Kamin su kashe 'yan ta'adda 10, Allah ɗaya san civil nawa aka kashe da su zamu, suna da yawa. Su ba kasuwanci ne suke tsakanin 'yan ta'addan da su turan, kasuwanci ne suke. Tunda su ke ƙirƙirar waɗannan 'yan ta'addan a cikin ƙasar da duk suka ga dama, kuma su komo su mara musu baya, su ba su kayan aiki, su ba su kuɗaɗe, a ɗauke su a matsayin su zahara su su hankali al'umma da hankalin gwamnati. Idan kuma ta ɓace kuma daga baya su dawo hannun gwamnati su ce sun zaka su kama gwamnati. Akwai manyan munafakai kamar su zan Faransa ga doron duniya ga. To don Allah dan Annabi, ni ina ja hankali a gare mu. Tunda dai mu yanzu yau a ƙasar mu ta Nijar mun riga mun zamo ba mu da suza, manyan suza dai ba mu da su, sun zama munafikai a cikin ƙasar mu ta Nijar. In ka ga sojan Nijar wanda ke ji da kai ne, matashi na za ka samu wanda ke kishin ƙasa. To mafi akasari da dama ko wurin yaƙin ga aka zo da 'yan ta'adda daga su ne ake kwasa a kai su, bayan Allah ana kisan gilla gare su. Su waɗanga munafikai azzalumai manyan sojojin suna cikin biro kwancinsu, su ci mai kyau su sha mai kyau, saboda an taushe musu bakuna. Saboda dama ko can galolin da aka ɗauka aka ba su, kowa ya san gala wani da ka gane shi da wannan gala, kai da kanka san gala nan bai cancanci a bashi ita ba. An ɗauka ne kawai a yaɓa mai ita. Domin shi to shi ta ci amanar ƙasa da al'umma ƙasa. To wallahi summa tallahi su ji tsoron Allah. Su tuna akwai kwanciyar kabari, akwai tashi gobe kiyoma, ranar hisabi. Suna da aiki gaban Ubangijinsu. Domin yau shugabanci ko na gidanka an ka barka da shi, babban yauni ne aka aza maka bisa kai. Balantana shugabanci na al'umma, dubban al'umma na ƙasa ga baki ɗaya. Wanda radda za a rantsar da kai sai da kai rantsuwa da Alkur'ani ka ce za ka kare lafiyarsu, ka kare dukiyarsu, ka kare rayukansu. To yau ga su babu kare lafiya, babu kare dukiyoyinsu, babu kare rayukansu. Rayuka na ta gayyara, su ma dukiyoyin a bar maganarsu. Nan ga su kusa yanki wannan da muke gani na Tilaberi da abin da ya kama yankinmu na jihar Tawa. 'Yan ta'adda in suka zo su yi yadda suka ga dama kuma su kori dukiyoyin al'umma su tai da su su ce ganima ta suka ɗauka, saboda al'umma ba su fi da zakka. Suna fakiya da musulunci, suna cutar addinin musulunci. Wa ya ƙirƙire su? Shugabannin Turan nan na Faransa su su ƙirƙiri wannan 'yan ta'adda. Kuma daga baya su dawo su komo bayan gwamnati suna nuna mai cewa sun tura sunan su tallafa mai. Suna masa zagon ƙasa. Sun tura sunan tallafa musu kuma daga can ƙasa suna taimaka ma waɗancan 'yan ta'adda suna koma suna kisan. Ni ban taɓa ganin in ba a ƙasar mu ta Nijar ba za a ce wai akwai muna da su za a cikin ƙasar mu ta Nijar, amma a ce wai yau waɗanga masu jajayen kunnuwa wanda muka amfanin su ba su zan Faransa, a ce in suna tare da su za mu, in dai ba su suka ba da umarni an ga ɗan ta'adda a halba ba su isa su halba ba. To kai me amfanin kakin da kake sayar da shi, me amfanin tenin da kake sayar da shi da baka iya ba da rayuwarka da kare ƙasarka ba? Sai wani ya baka order daga sama kuma da ƙasarka. Tabbata cewa har yanzu mu sunan 'yancin kai ne gare mu a Nijar, amma ba mu da 'yancin kai, ba mu da shi. Tamkar an zo an sa hannu na ranar takardar cewa an ba mu 'yancin kai, amma yanzu 'yancin kai na ake muna na rubuci bisa takarda. Bita da kulli na rubutu bisa takarda. Ga da lokacin da an kai mulkin danniya an sani ana kashe kakin nan, kakin nan mu. To yanzu da aka gano wannan ba ta yi sai aka aje ta aka ce to bari yanzu a zo a ba su 'yancin kansu, amma sai a komo musu ta ƙarƙashin ƙasa ana ba su zagon ƙasa wanda ba su gane komi. Da sunan suna da 'yancin kai na amma mu ke mulkar su sai yadda muka ga dama. Demokarasiyya ma da kuka gani wa suka kata a cikin ƙasashen mu na Afirka su suka iya ta. A lokacin da aka kawo demokarasiyya cikin ƙasar mu ta Nijar, lokacin su ana, lokacin mulkin su, lokacin su Muhammadu Isu na su ƙirƙire su, su Muhammadu Usman. A Palais des Congrès aka kawo mana wannan siyasa ta asara cikin ƙasa, siyasar da ba mu ga amfanin ta ba. Siyasar da dama da su ƙirƙiro ta, in muka waiwayi a ɗan tafiya mu duba can baya a ƙasashen su na Afirka, na Faransa, ƙasashen su na Turai. A ƙasashen su na Turai, su siyasar tasu ba haka take ba. Ko neman zaɓe za a yi, in sun ce siyasa, siyasa, za ka tara kusan mutum nawa sun fito suna neman kujerar nan.
Amma daga cikin majalisa ta dattawa aka kakkaɓe a yadda mutum biyu kawai su fita sauran siyasa. Kuma kamun a baka wannan matsayi da zaka taya ka aza kandidat ka ta zaɓe, sai an bincika an gani wani aiki ka taɓa ma ƙasarka. Kana da hannun jari, me ka taɓa ma ƙasarka? Kamin a baka wannan dama ka ka aza ƙungiyarka wurin siyasa. To amma mu yau zaka isko abin baƙin ciki, yau zaka isko a da aka ce lokaci ya kai na biɗin zaɓe, zaka isko fiye da mutum 100, kowa ya hito suna son kujera guda. Da sha ko da za a zakkuwa dama sun zakana da alkawali biyu ko zuwa uku gare su. Hannunsu na dama alkawalin Faransa, hannunsu na hagu alkawalin kawunansu. Kuma duka shekara 5 ke gare su. Da ka zo ka fara kai su ma talaka shi nashi ma shi ƙudurin talaka na uku na aka aji shi. Da an zo ba za a fara ƙudurin da za su fara cika na turan da suka ɗare musu gindi suka hau mulkin. Ana nan sai an taya, an taya, an taya, tahiya ta tahiya, zagaye na farko an kusa ƙariya, sannan su fara shiga cikin nasu ƙuduri. Sai su komo su wawaye baya, su wawaye ba zaka su kyauta ma talaka da in suna so su ci zagaye na biyu. Sannan za a wawaye talaka. Domin mu talaka mu Nijar mun riga mun zanga ta mu Allah kawai. To hasbunallahu wa ni'mal wakil tsakaninmu da Faransa, shi ɗaya za mu ce. Kuma wallahi su ji tsoron Allah. Rayuwa da kai malibi ta duniya ga dole ne mu idan mun ga abun da bai kasance ba dole sai mun fito mu yi magana. Kana fira ƙasashen Turai suke ba da gudunmawa su yi mana kwalta, sun muna kwalta abinda ta kama daga Niamey ya kama har ya kai Burkina Faso. In ka dawo nan ga daga Niamey Dosso, daga Tsarna zuwa Mada zuwa Maradi, daga Maradi zuwa Zinder, daga Zinder zuwa Tanout. Wannan kwalta duk ta banza ce. Yau mu amfani nawa suka yi da mu cikin ƙasashen mu, arzikin mu nawa suka kwasa cikin ƙasashen mu? To wannan kaskanci duk kuku ne kuka sha mana. Wanga shine ake ce ma kai amai ka lashe. Nan ga shugaba kai amai ka lashe. Domin mu dole na a matsayin mu na 'yan ƙasa in mun ga abin da bai dace dole mu fito mu yi magana. Kai ni mulki wannan na tarayya, na wannan jam'iyya ta tarayya, mun ba mu ga amfanin shi ba a cikin Nijar. Matsaloli ga sunan ba su ƙariya sai illa masha Allah. Ana fita cikin wannan, cikin wannan ake, a fita cikin wannan, cikin wannan ake. Yau Nijar fiye da shekara cikin 22 ne muke yau. Matsalolin mu sun kasa ƙariya. Ƙaruwa ɗin suke ta yi. Saboda Allah ya mana shugabanni, azzaluman shugabanni da munafikan manyan sojojin cikin ƙasarmu, wanda tun da masu an riga an saye bakunansu, an ba su kuɗaɗe, an gina musu kataɓarin nan gidaje cikin birane, mun san komi. Shi yasa ko suna ganin ɓanna, manyan suna ɓanna, babu da za su iya. Malaman mu kuma suna ina, wanda ya kamata su tashi suna Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, suna manzo sallallahu alaihi wasallam bari bisa kujerar da ya tashi. Malaman mu su ma suna faɗakarwa iya gwargwado. Yau babban baƙin ciki yau malama ma duk malamin da ya hito ya kwaɗi a ɓacin rai na bisa ga ƙasar mu ta Nijar, in dai bai yi ra'ayin shi da na gwamnati ba, to ido biyu za ka isko an kama mota iko za ka ta kwashe shi, an kai shi an rufe shi don saboda zalunci. In dai ba malaman suna wanda sun ka ɗebe ba, 'yan son rai, 'yan biyar aƙida su, babu wanda ke iya faɗa shi su ji. To hasbunallahu wa ni'mal wakil tsakaninmu da ku shugabannin namu da shugabannin Faransa. Allah ya san mana hakkin mutum daga nan duniya har zuwa lafiya. Kasance karamcin lokaci zan tsayar shiri a wannan furi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ku biyo mu a mako na gaba insha Allah.